Kuna kama fa wallahi.
Tafi, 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 sauri, sauri ki wuce da gudu.
Allah? Ƙawaye ne, ƙawaye ne.
Ke da Argungu. Argungu, kuna kama da Argungu.
Ni da Jumma Alhaji Dangana. Da Talansu.
Da babu wani hada-hada da su cewa idan mutum ya sayar da ribar nawa zai iya samu, miliyan nawa, miliyan nawa zai samu daga shi abin da
Fim ɗin Zahin Nema an je hutu na takaitaccen lokaci. Insha Allah ba za a jima ba za a fara haska muku wannan fim ɗin na Zahin Nema. Shin kun san cewa Zahin Nema season 5 akwai abubuwa masu ban mamaki, akwai abubuwa masu ban alhaki, akwai abubuwa masu ban tausayi, kai har da ma abubuwa masu ban takaici? Amma dai ina mai tabbatar muku da cewa sai wanda ya kalli fim ɗin Zahin Nema shi kaɗai zai san abubuwan da ke cikin fim ɗin Zahin Nema season 5. Don haka ina so ina gayyata ku da ku je bisa kan YouTube channel ɗin Sadiq Sani Sadiq domin ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa, wanda shi ke sa da zarar an dawo da shi za a sanar da ku. Kuma duk wanda bai kalli fim ɗin Zahin Nema daga farko ba, ina gayyata ka kashe ka fara kallon shi daga season 1 har zuwa season 4. A cikin season 5, kai, akwai abubuwa masu ban mamaki wanda kai da kanka ma sai ka yi tsaya ka yi lissafin ta yaya aka yi wannan abubuwa. Shin ka san cewa bayan kuɗin su Rabe da Ili sun dawo, sun je gidan su budurwar su Rabe, sai sanda ya turo 'yan sanda aka zo aka kama su Rabe, aka ba su wahala, aka ba su kashi, aka ba su kashi na tsiya? Kuma bayan wannan kuma ina so in gaya muku da cewa, shin kun san cewa ɗan adawa wanda yake gari, wanda yake so ya ga bayan Ili da su Rabe a can Tunga, shin kun san cewa ya zama mai gari? Yanzu ya kuke ganin rayuwar Ilu da Rabe za ta kasancewa a cikin garin Tunga? Ya kuke ganin rayuwar iyayen su Rabe za ta kasancewa a cikin garin Tunga? Kai, akwai abubuwa masu ban mamaki, domin fim ɗin Zahin Nema season 5 ya ƙumshi abubuwa da dama, ya ƙumshi abubuwa masu ban mamaki. Abin da zan kira a gare ku shine dai ku tsaya ku jira dawowar mu. In Allah ya yarda zan dawo domin in gaya muku ranar da an kasa domin a haska muku wannan fim, domin ba na so wannan cakwakiya ta wuce ku, ba na so wa'annan abubuwa masu ban mamaki masu ban dariya su wuce ku. Ba dan komai ba sai dai ina so in kawo muku abubuwan da za su sa ku cikin nishaɗi, abubuwan da za su sa ku cikin farin ciki, abubuwan da za su sa ku dariya, abubuwan da kuma za su sa ku cikin walwala. Don haka ina kira a gare ku, ku yi min subscribing, ku danna ƙararrawa, wanda shi ke sawa da zarar an dawo da fim ɗin Zahin Nema zan sanar da ku. Har idan ka kuskura baka tsaya ka nemi arziki ba, to ina mai tabbatar ma da cewa a cikin abokanka ma sai ka sha walakanci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni a cikin wannan lokaci. Har kullum dai sunana ɗan ƙasa na gari kuma na kowa. A yau ina so in yi magana bisa kan matasa. Matasa, ya kamata mu nemi kuɗi, domin ina mai tabbatar ma da cewa har idan baka tsaya ka nemi kuɗi ba, a cikin abokanka ma zaka ga walakanci kuma zaka ga reni. Zaka ga abin da bai she bai kawo idan ka buƙata, domin kai talaka ne, ba a baka ko kuma a hana maka. Kana ganin kuma akwai abu amma kuma a hana maka. Amma dan uwa, duk lokacin da kake da kuɗi kuma ka tambayi wani abu, to ina mai tabbatar ma da cewa kowa yalle yalle kai ya baka wannan abu. Kowa yana so ya baka wannan abu, ba dan komai ba, dan kai mai kuɗi ne. Amma idan baka da kuɗi, babu ma wanda ke son mu'amala da kai ne, babu wanda ke so ya shawara da kai, domin baka da kuɗi. Ina mai tabbatar muku da cewa wallahi ɗan uwa, mu tsaya mu nemi arziki. Ko me za ka yi, ka ajiye girman kai, mu ajiye girman kai, mu tsaya mu nemi kuɗi. Kada ka gani cewa a'a, ka tara digiri, ka tara, kana da baccalaureate, kana da licence, kana da master, kana da miya nama, wallahi waɗannan duka kwali ne. Ka tsaya ka nemi kuɗi. Ba dole ba sai aikin gwamnati ɗan uwa. Ga kasuwanci kala kala, ga ayyuka iri iri. Ya kamata mu tsaya mu dage dantse, mu kama jiki, mu nemi arziki. Domin wallahi nake gaya muku, talauci da kuke gani bai da tausayi, bai da imani. Na rantse da Allah nake gaya muku ƴan uwa, wallahi ka tsaya ka kama kanka tun yanzu. Kada ka bari shekaru su rinjaye ka, baka tsaya baka da sana'a kwakwara wadda ka kama, wadda zaka samu hanyar arziki gare ta. Arziki na Allah ne, amma dan uwa, idan baka kama sana'a ba, ina mai tabbatar ma da cewa baka arziki. Har idan baka da sana'a, baka da aikin da ka kama, wallahi baka arziki. Amma daga yau idan ka kama sana'a, ko da dako ne, ko duk abin da ka kama, ko mi kankanta abu, ina mai tabbatar ma da cewa nan zuwa gaba har idan akwai rabon kai arziki, wallahi kana zama mai arziki. Amma har idan kuma baka da sana'a, to wallahi ina mai tabbatar ma da cewa wallahi baka arziki. Duk wanda ka ga ya arziki sai da tashi ya kama sana'a. Kuma ɗan uwa, mu bar raina sana'a, mu bar raina sana'a. Kada ka duba cewa kana da ilimin kaza, ka dubi ka cewa ka girma wannan sana'a. Wannan ba yi ba ne. Ya kamata mu kama sana'a. Yau akwai sana'o'i da yawa wanda mun ka raina, mutane da yawa cikin sun kai arziki. Yau kana ga wani ya gina gidan bene, yana da motoci kala kala, yana da mina na gidaje iri iri, gashi da motoci, gashi da abin da ke so. Na rantse da Allah da halicce ni, in ka shi an ce ma sana'ar da ya fara da ita, kai da kanka sai kai mamaki. Komi akwai sila, akwai sila. Sila arziki shine sana'a. Idan baka da sana'a baka arziki, dan uwa, baka arziki. Kama sana'a, nemi sana'a, ka bar raina sana'a. Girman kai wannan ka aje shi gehe, ka gane? Ka aje wannan girman kai gehe, ka kama sana'a.
Insha Allah duk shekarun da za a ɗauka, idan Allah ya sa akwai rabon arziki a cikin wannan sana'ar taka, ko idan Allah ya sa akwai rabon kai arziki, dan uwa, za ka yi arziki. Amma idan ka sa girman kai, ka nuna cewa kai ka girmi sana'o'i, ba ka iya wannan sana'a, a'a, dan kana da bac, dan kana da master, dan kana da licence, dan kana da digiri. Dan uwa, masu kwalin digiri nawa ne ka gani wanda sun ka bar digiri sun ka kama sana'a? Masu kwalin digiri nawa kaga suna wheelbarrow? Masu kwalin digiri nawa kaga suna jari bola? Masu kwalin digiri nawa kaga suna talla? Masu kwalin digiri nawa kaga suna dako? Ha? Wa'annan takardu ne. Yana da kyau mutum ya karatu, mutum ya tara takardu, amma duk da haka kada ka tsaya ka ce a'a, dole sai ka jira wannan lokaci ya zo ka samu aikin karatun da kai. Kana karatu ne amma baka da garantin aiki, baka da garantin aiki. Garantin ka guda ne, ka kama sana'a. Sana'a ka kama ta, kada ka raina kowace iri ce, kada ka raina, ka kama, dan uwa. Amma idan ka tsaya ka ce a'a, kai kana da zaɓin sana'a, dole sai aiki kaza, kai kana da zaɓin aiki, ka zaɓi aiki ko, to shikenan, kai ke ba kanka aiki, ka tai kai aikin to. Ka she kai aiki tun kai ke ba kanka aiki. Ka jira, za ka ji an yi ta lancer, an yi ta lancer concours, an yi ta lancer concours, an yi ta lancer concours. Ka zo ka yi da sai baka samu, baka samu, baka samu, baka samu, kuma kai baka kama sana'a ba, ka ɓata lokacin ka cikin banza. Ka zo ka jira a yi ta lancer concours, a yi ta lancer concours, kana jira ka samu concours, a yi ta lancer concours, kai ta passer, kai ta passer, kai ta passer, baka samu. Dan uwa, kama sana'a. Idan kana da sana'a, ka ji wani waje an yi lancer concours, wani sai ka tafi aji takardunka. Ka san cewa ko da baka samu ba, kai akwai sana'a kana ga. Amma baka da sana'a, kullum kana zaune ka zama ka sha shayi, kana jira a yi lancer concours ka tai ka aji. Wata ran tun ana lancer concours sai shekarunka sun wuce. Sai shekarunka sun wuce, yanzu kuma babu sana'a. Kaga tun yarinta baka tsaya kai sana'a tun yarinta ba, ga girma kuma ya kama ka, babu ƙarfin yin sana'a, babu ƙarfin yin aiki. Haka za ka gani ƴan uwanka wanda kuka tashi tare duka sun yi aure sun ƙyale ka. Kowa ya kama kanshi, wane da mota kaza, wane da kaza, wane da kaza, kai ka zo ka iske ka baka da komai. Sai digiri, sai bac, sai master, ga su ita a cikin aljihunka, amma baka da komai. Don haka ƴan uwa, ina baku shawara, wallahi mu tsaya mu kama sana'a. Domin sana'a da kuke gani ita ce silar arziki. Ni dai ina mai tabbatar muku da cewa duk wanda ya kama sana'a, wallahi har idan akwai rabon arziki a tattare da kai, wallahi za ka yi arziki. Amma kuma idan baka da sana'a, ni ina baka ma garantin cewa ne baka arziki.
To lahiya.
Mun same ta da. Allah, producer ya tashi.
Eh, producer, ya ake ciki?
Carte mémoire.
Ya ake ciki carte mémoire? Muna aiki carte mémoire ta.
Wallahi ban taɓe ta ba.
Eh?
Ka ganta? Dan Allah ka bari.
Ba ta hau ba?
Ba ta hau kuma ayyukan da suna ciki bai ma ta kare.
Dan Allah ka bari da Allah. Wallahi na yi tsari. Wallahi na yi tsari.
To ga wani mun ɗauka zai memory card ya kyawa.
Yanzu ka in ga bulle na cikin nan dai. In gani. In bulle na cikin nan.
Wani rede ma ne magana.
Mun shiga uku. An fara kan zuwa kace.
A wallahi akwai damuwa.
A
Akwai damuwa wallahi.
Wallahi damuwa ma. Tun da safe dan buɗe mun kace.
Tun da safe kawai maza ka muna zuba aiki a ce carte mémoire ta ƙi hawa. Aiki iya aiki.
A ga wannan cikin iPhone an samu.
Magana cikin iPhone ba.
Sai da mutum ta take shiga gari. A ta ganin hotuna, a ce akwai aiki, ashe babu aiki.
Kai jama'a, wai cikin iPhone an samu.
Kamar ita memory card ɗin ka saba aiki da ita.
So nawa?
Ka ce daɗin abu mun ɗauka da waya.